Wa alaikum salam. Assistant. Lafiya, alhamdulillah, sai godiya. Masha Allah. Sakatare. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Lafiya kalau ga malam. Ya mutan gida? Allah saka da alkhairi. Allah saka da alkhairi. Amin, amin. Amin, amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد. الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء.
تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. صدق الله العظيم. وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, ina gabatar mana da gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ranar Lahadi, muna 4 ga Ramadana, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1436, wanda ya daidai da 22 ga watan 6, miladiya haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2015. Ga mu a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar gidan Alhaji Ladan a nan cikin garin Mina, inda aka saba karanta littafin Allah Alƙur'ani duk lokacin Ramadana. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya ji kan wannan bawan Allah, ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, shi da sauran ‘yan uwa da Allah mai girma da ɗaukaka ya anshi ransu a wannan gari, su Alhaji Aminu, su Malam Muhammadu Sambo alƙali, duk wa'innan bayin Allah muna masu addu'ar fatan Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta masu, Allah ya masu rahama.
Amin.
Mu kuma da muke raye muna roƙon Allah ya sa mu cika da imani.
Amin.
Allah muna roƙonka, shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da sauran abokan aikinsa a labul na ƙasa da sauran shugabanni a jihohi da wannan jiha mai albarka, ya Allah muna roƙonka kai masu sakayya da alkhairi.
Amin.
Allah muna roƙonka waɗanda suka fara wannan aiki na alkhairi, a Sheikh Ismaila Idris da babban malaminsa na sunna na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah muna roƙonka ji kansu, ka gafarta masu, kai masu rahama.
Amin.
Ya Allah muna roƙonka shugabannin wannan gari tun daga kan mai girma General Ibrahim Badamasi Babangida, General Abdulsalami Abubakar, hadda babban malami na Sheikh Ahmad Lemu. Allah muna roƙonka wa'innan shugabanni, wa'innan bayin Allah da suke amfanar al'umma Allah kai masu sakayya da alkhairi.
Amin.
Allah ka ba su kariya da tsaro na musamman daga gare ka.
Amin.
Kuma Allah muna roƙonka, mai martaba Sarkin Mina Alhaji Umar Faruk Bahago da mai martaba Etsu Nufe Alhaji Yahaya Abubakar da sauran sarakunan da ke jagoranci a wannan jiha duka, Allah muna roƙonka, Allah kai masu albarka, kai masu sakayya da alkhairi.
Amin.
Allah, karatun nan da muke yi na Alƙur'ani mai girma, mu da muke karantawa da masu saurare, Allah muna roƙonka ka ba mu ikon yin aiki da abin da muke karantawa.
Amin.
Allah kai mana taimako, kai mana jagora.
Amin.
‘Yan uwa al'ummar musulmi, muna gudanar da tafsirin nan ne a cikin Suratul Baƙara, kuma za mu tashi kan aya ta 267 a sharhi, kuma mukan karanta littafin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an, littafin da marigayi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya rubuta. Alaramma, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد.
Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Ɗaya daga cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abdullahi bin Mas'ud, ya ce idan kana tafiya a kan abin hawa ko a ƙasa, sai ka ji an ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ce to ka tsaya cik a inda kake ɗin nan, kila umarni ne zai zo daga gurin Allah ko hani. Ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, an fiƙu min ɗayi bati ma kasabtum, ku fitar da zakka na daga mafi kyawun abin da kuka samu ko kuka tsuruwurtar, ma'ana abin da kuka shuka, kuka fitar kuka girba na zakka, to in kun tashi bayar da zakka, to ku bayar da mafi kyawun abin da kuka ciro ɗin, kar ku ba da mummuna. Kar ku ba da abin da yake mummuna in kun zo ba da sadaka. In an zo za a ba da zakka, a ba da mafi kyawu. In an zo za a yi sadaka, a ba da abin da yake mafi kyawu. In an zo za a yi taimako, a ba da abin da ya fi kyawu. Kar ku ba da abin da yake mummuna. Kada ka zo sai ka sa riga hannunta ya cinye, wuyanta ya koɗe, sannan ka ɗauka ka ce a je a kai ma malam wani. Kakkai haka. Abin da ya kamata ka yi, ka ba da mafi kyawun abin da kai ma kake sawa, ka ba da mafi kyawun abin da kake ci na abinci. Kada sai an ce kai ku kori kajin nan akan tuwon nan, sai almajiri ya zo yana Allah ya ba ku mu samu, sai ka ce ma yaro kai ɗauki tuwon nan ka kai ma almajirin nan. Bayan kuwa da kaji ne ke ƙoƙarin su ci abincin wanda kai ba za ka iya cin wannan abincin ba. Kar ka yi haka, ka ba da abin da yake mafi kyawu. Shi ne Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, an fi ƙumin ɗayi bati ma kasabtu, ku ciyar da mafi kyawun ko mafi daɗin abin da kuka samu minal mali na daga dukiya, wa mimma akhrajna lakum minal ardi, sannan Ku fitar da dukiyar abin da muka baku, wato daga abin da muka baku wanda yake fitowa daga ƙasa, minal hububi was simar, na daga abin da ya shafi ƙwayoyi. Ma'ana in an ce ƙwayoyi ana nufin masara, dawa, gero, acca, shinkafa da makamantansu, wasimar, da ainihin abubuwa na 'ya'yan itatuwa. Wala tayammamul khabisa minhu minal mazakur tunfiqun, ma'ana kar ku cuɗanya kyakkyawa da mummuna, kar ku yi haka, ku zo tunfiqun ya zamanto shi kuke badawa fi zakka, a wajen abin da ya shafi zakka, wanda wannan abin da za ku ba da walastun bi akhizihi, wanda inda ku za a ɗauka a ba ku ba za ku ansa ba. Ai alkhabis law uditumuhu fi huquqikum, inda za a ba ku cikin haƙoƙinku ku ba za ku anshi wannan abin ba, amma sai kuma ku ɗauka ku ba Allah, ai ba ku kyauta ba. Ya kamata in za ku ba Allah kyauta, ku ba Allah kyauta da abu mai kyau. Shine Allah ya ce walastum bi akhdhihi illa an tugumidu fihi, inda ku aka ba ba za ku anshi abun ba sai da ƙyar, sai kun rintsa ido sannan ku amshi abin. Bit tasahul wa ghadil basar, fa kaifa tu'adduna minhu haqqallah, to yaya za ku ba da haƙƙin Allah ga wannan abin wanda ku ba za ku bayar ba, ba za ku amsa ba. Wa alamu, ku sani annallaha ganiyun an nafaqatikum, Allah wadatacce ne daga ciyarwarku, hamidun, kuma Allah mahamudun ala kulli halin, abin godewa ne a kowane yanayi. Saboda haka in kun tashi ba da alkhairi ko kyauta ko sadaka, to ku yi da abin da yake mafi kyawu, kar ku ba da abin da bayi da kyawu. Wannan ayar guda ɗaya da aka karanta mana a nan ta haɗo duk zakka, da zakkar dukiya da zakkar dabbobi da kowace zakka da ake bayarwa. Wannan ayar ta fitar da wannan bayani. Wani wayayyen almajiri idan ya zo gida zai yi bara sai ce assalamu alaikum. In ka ce wa alaikumussalam wa rahmatullah, sai ce don Allah ko kana da saƙo wanda za a kai maka gurin Allah? Ce, wani irin saƙo zan ba da a kai ma Allah? Ya ce ka bani nan fi sabilillahi in ci abinci, kai kuma ranar alkiyama Allah ya maida maka abin da ya ka ba da. Saboda haka in kun tashi yin ayyuka na alkhairi, to ku bayar da abin da yake mai kyawu, domin kuma Allah mai girma da ɗaukaka ya ba ku abu mai kyawu. Duk da dai
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم.
Duk da dai shi a shaiɗanu ya idukumul faƙara, wato shi shaiɗan wato kullun tattalin talauci yake maku, yuhawwikun bihi, sai ya riƙa tsoratar da ku da talauci, in tasaddaqtum fatumsiku, wato in tasaddaqtum fatumasiku, ma'ana sai ya nuna maku kar ku yi sadaka, ku riƙe abinku. Wato shine kake gani wani lokaci idan an karanto ayoyin Alƙur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jama'a ku taimaka fi sabilillahi, za a yi kaza, za a yi kaza na aikin musulunci, sai ka ga mutum ya sa hannu haka a jihu ya shiru. To shedan yake mai wahayi, sai ya riƙa to kadai ya hankali da wa'innan malaman, ka san su, sai su yi ta ziga ka ka kwashe kuɗinka ka ba da. Ai ba kai kaɗai ba ne a gurin, ba ga su Alhaji wane ba, ga su wane, ga su wane, in ma kuɗi ne ba su bi ka ba, yaushe za ka kwashe kuɗinka ka bayar? Alhali yanzu da safe za ka so ma yara ƙosan da za a karya, za a sawo kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To sai ka ji mutum ya kama kuɗi ya shiru, in ya kamo yan 1000 ɗaya sai ya saki, in ya kamo yan 500 biyar sai ya saki, can sai ka ga ya fito da ₦50 ya ba da.
Wai da shi ne za a gina masallaci. Saboda haka, ash-shayɗanu ya'idukumul faqara, wato shaiɗan kullum a ayyukan addinin musulunci yana yi maku tattalin talauci, amma wa ya'murukum bil fahsha'i, amma in wajen ɓarna ne sai ya riƙa umurta ku da alfasha. Ka ratso wajen ɗaurin aure ka shigo, kana shigowa sai maroƙi ya fara wasa ka. Ɗan giwa jikan raƙumi kakan zabo. Babu wani abun da za a yi a garin nan in ba da ku ba. Sai ya nuna rigar da wandon da takalmin da hular, ya ce in mun koma gida ka zo ka ansa. Ya ce to ka gani ko, in ba wannan ba wane ne zai bani abu kaza? Sai ya ɗauki kuɗi ka ga ana watsawa, kamar wani ƙasar bidiyo da aka nuna mu na bikin da aka yi gidan wani mutum cikin waɗanda suka gabata a shugabanci. Kawai in aka ɓalle bandir ɗin dala na 10,000 ɗin nan, kawai su za a yi ta watsawa a gurin. Bayan an gama, in suka ƙare, a sake ɓalla wani, a yi ta rabawa a gurin. Amma ga 'yan uwa da maƙwabta da mabukata dukka suna nan zaune, babu abincin da za su ci. Shine Allah ya ce, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqara." Shaiɗan yana maku tattalin talauci, wa ya'murukum bil fahsha, amma kuma yana umurtar ku da yin alfasha. Wallahu ya'idukum alal infaqi magafira minhu, amma Allah yana maku tattalin gafara daga gare shi, li zunubikum, ga ainihin zunubanku, wa fadala, kuma Allah yana maku tattalin gafara da baiwa, rizqa minhu, wannan duk wani irin arziki ne daga gurin Allah. Wallahu wasi'un, Allah mai yalwatacciyar falala ne, alimun bil munfiq, kuma masani ne ga wanda yake ciyarwa. An Ibn Mas'ud, an karɓo wani hadisi daga gurin Abdullahi ɗan Mas'ud. Ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, "Inna lisshaiɗani lamma bi ibni Adam," wato shaiɗan yana da wani zaburarwa da yake ma ɗan Adam, wato in ya zo zai yi wani abu. Walil malak lamma, shi ma mala'iki yana da irin wannan zaburarwa bihi. Fa amma lammatu shaiɗan fa i'adun bi sharri, amma shi shaiɗan nashi zaburarwar ya riƙa ainihin yi maka alƙawarin sharri, wa takzibun bil haqqi, da kuma ƙaryata gaskiya. In ka zo za ka taimaki addinin musulunci, ya sa ka riƙe hannunka. Wa amma lammatul malik fa i'adun bil khairi, amma na mala'ika sai ya riƙa yi maka alƙawari da alkhairi, wa tasdiqun bil haqq, da gaskata gaskiya. Saboda haka faman wajada zalika, to wanda ya samu irin wannan zaburarwar, falyalam annahu min Allah, to ya gane wannan daga gurin Allah ne. Wa man wajada al-ukhra, to wanda kuma ya samu ɗayar waccan na shaiɗan, fa ya'uzu min ash-shaytan, to ya nemi tsari daga gurin shaiɗan. Idan ka zo za ka ba da wani abu na alkhairi, ka ɗauko za ka ba da wasu kuɗi masu yawa, ai wani aiki, to kakka saurari shaiɗan. In ka zo za ka ba da wani kaya ko wani abu, kar ka saurari shaiɗan, ɗauki kawai ka ba da domin ka nemi ladan Allah. Summa qara'a qaulahu ta'ala, sannan sai ya karanta wannan zancen da Allah yake cewa, "Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha." Akhrajahu Tirmidhi. Imamu Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi. Wa qala hadisun hasanun garib. Wannan hadisi ne mai kyau, amma abin nan garib, hadisi ne garibi. Abin da ake kira da lamma ai al-khatara al-wahida, ma'ana motsarwa ko zaburarwa, min al-ilmam, wa huwa al-qurbu min ash-shay, wato shine kusancin wani abu. Wa rawa Shaykhani an Abi Huraira, Imam al-Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Abi Huraira, anna Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad, ba wata rana ko wani yini da bayi za su wayi gari, illa wa malakani yanzilani, face sai mala'iku guda biyu sun sauka. Yaqulu ahaduhuma, ɗaya mala'ikan yana cewa, Allahumma a'ti munfiqan Khalafa, ya Allah, wanda duk zai yake taimakawa da dukiyarsa, Allah ka kawo mai musayar abin da ya bayar. Wa yaqulu al-akhar, ɗaya mala'ikan yana cewa Allahumma a'di mumsikan talafa, shi kuma yana cewa ya Allah, wanda yake riƙe dukiyarsa, Allah ka kawo mai tasgaro da rushewa da asara a cikin dukiyarsa. Allah ya tsare mu. Na'am.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب.
To bayan wannan sai malam ya ce wa fi ma ya ci, abin da zai biyo baya kuma nan gaba, tambihun, faɗakarwa ne, ala anna fil ahkam, cewa a cikin hukunce-hukunce, allati yanzuluha Allah, wadda Allah yake saukarwa, ala ibadihi, ga bayan shi, akwai hikima wa israran lirabaɗi mujtami'ul umma al-islamiyya, akwai wata hikima da wani ainihin sirri wanda Allah yake sanyawa don ya ɗaure al'ummar musulmi guri guda, kada ta tarwatse ko kada ta watse. Walakin yukhassisu ma'rifatu zalika li ba'd al-afarat, amma kuma Allah ya keɓe sanin haka ga wasu ɗaiɗaiku na mutane, minan nasu, wato daga mutane, fadalan minhu, wannan wata falala ce daga gurin Allah, liyaj'alahum qudwa, domin Allah ya sa wa'innan ɗaiɗaikun su zama su ne abin koyi, liman suwahu, ga wa'inda yake ba su ba. Faƙala ta'ala, sai Allah ya ce yi util hikimata, wato Allah yana ba da ainihin hikima, ai yi udillahu ilma asarari a hakami, Allah yana ba da ilimin asirran hukunce-hukuncen shi, allati yanzulha ala ibadihi, wadda yake saukarwa ga bayinsa, liya amalu li sa'adatihim ad-danawiyya wad-diniyya, wato domin su yi aiki da ita wajen ci gaban al'amarin duniyarsu da addininsu. To Allah yana bayar da hikiman nan ga man sha'u, wanda ya so, min ibadihi, daga ainihin bayin shi. Waman yu'tal hikimata, wanda duk Allah ya ba hikima, ma'ana ya ba ilimi, faqad utiya khairan kasira. Haka ne ko? Haƙiƙa Allah ya ba shi alkhairi mai yawa, limasirihi ila sa'ada al'abadiyya, domin zai koma zuwa ga ainihin cin nasara wanda yake babba. Ma'ana a nan gurin babu wata ni'ima a duniya wadda ta zarce ni'imar ilimi. Kowace ni'ima da kake gani bayan ni'imar ilimi ne, domin hatta ranar tashin alkiyama sai 'yan aljanna sun roƙi malamai su ji me ya kamata su roƙa a gurin Allah mai girma da ɗaukaka.
Allahu akbar.
Sai Allah ya ce wa ma yazzakaru, kalmar wa ma yazzakaru ya ce fihi idgamu ta fil asali fi zal, wa ma yatta'izu, ai ba masu wa'astuwa, au fi azamil minna wal fadl fi zalika illa ulul albab, sai ainihin wa'inda yake ulul albab, ma'abuta hankula, ashabul uqulis salima. Abinda ake kira lubbu, ma'ana ashabul uqulis salima, wa'inda suke da lafiyayyen hankali, alkhalisa, wanda yake tsintsa, an shawa'ibul wahami, wanda babu wani wahami a ciki, warkuni ila mutaba'atil hawa, babu ainihin san zuciya a cikin irin wannan ilimi din. Me yasa aka ce babu son zuciya? Kamar yadda wani hadisi ya zo, warawa an Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, inna iblisa qala, Iblis ya ce, a halaktuhum bizunubi, wato na halakar da bayin Allah da yin zunubi, da na halakar da su da yin zunubi, fa halakuni bi istighfari, su kuma sai suka halakar da ni da istighfari. Da zaran shedan ya sa ka yi wani mummunan abu, to kai in kai istighfari to ka halakar da shi. Yace falan ma ra'aitu zalika, to lokacin da na ga sun halakar da ni da istighfari, a halaktuhum bil ahwa, Sai na halakar da su da bin son zuciyoyinsu. Fahum yahsabuna annahum muhtadun, saboda haka kullum sai suna tsammanin ai su shiryayyu ne, fala yastaghfiruna, ba sa roƙon Allah gafarar zunubansu. Saboda haka irin wannan mummunar ɗabi'ar ɗabi'a ce wacce take mara kyawu. Saboda haka wajibi ne musulmi masu kubutaccen hankali mai kyau, wanda yake babu ainihin son zuciya a ciki, to su riƙa bin Allah mai girma da ɗaukaka. Malam ya ce wa fihi targibun fil muhafaza alal aka. Wannan ayar tana nuna mana kwaɗaitarwa fil muhafaza alal ahkam, akan kiyaye hukunce-hukunce alwarida fi sha'anil infaq, wanda wannan hukunce-hukunce suka zo a kan maganar ciyarwa. Ma la ya kafa alhikima fiha abayinu fiha fi gairiha, ma'ana hikima a cikin nan ta fi bayyana fiye da waninta, domin ana ta magana ne akan ciyarwa, akan ciyarwa, akan ciyarwa. Na'am.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
Allah ya ce wa summa taqaddama siyaq, sannan sai kuma siyaƙin magana ya ci gaba fil kalami ala anwa'il infaq, wato akan wani nau'i na ciyarwa almuragga fiha. Faqala ta'ala, sai Allah ya ce wa ma anfaqtum min nafaqa, duk abin da kuka ciyar na ciyarwa, ma'ana addaitum min zakatin wa sadaka, abin nan na zakka ne wadda take wajiba ko sadaka ce ta nafila, au nazartum min nazarin, ko kuka yi wani alwashi, ma'ana kuka yi wani bakance, ma'ana alkawari, fawafaitun bihi, kuka cika wannan alkawarin, fa inna Allaha ya alamuhu, to Allah ya san kun cika abin, fa yujazikum alaihi, Allah zai maku sakamako akan shi. Wa mali zalimina biman zakati kenan wan nazar, amma babu wani abu akan azzalimai. Su wane ne azzalimai? Kamar a ce almani'una zakata, shine malam ya ce biman zakka, babu wani abu ga azzalimai masu hana zakka wan nazar, da ainihin hana cika abin nan alwashi, au bi was'il infaq, ko aje ciyarwa fi muhallihi, a gurin shi, min ma'asillah, ma'ana babu wanda zai tsare wa malil zalimina min ansar, ma'ana azzalimai ba su da wani mai taimako wanda zai tsare su daga azabar Allah. Mani'ina lahum min azabihi, ba wanda ya isa ya hana Allah ya ma wa'innan mutane azaba. Kun ga wannan ana ta matsawa ne akan masu ƙin fitar da zakkar dukiyarsu. Shi yasa kuka ji a wata aya Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa wallazina yakanzuna zahaba wal fidda.
والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
A wace rana?
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم.
Na'am.
هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Allah ya ce wallazina yakanzuna zahaba wal fidda, wa'inda suke taskance zinariya da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah, ba sa iya ciyar da ita fi sabilillah. To kai mai wa'azi in ka same su ba ƙyale su za kai ba, fabashirhum bi azabin alim, kai masu bishara in alkiyama ta tsayu za su haɗu da azaba wacce take mai raɗaɗi. Mutum ne zai zo ya aje akwatin kuɗi a ɗakin shi, ga akwatin daloli, ga na pounds, ga na sterling, ga na Deutsche Mark, ga na riyal, ga na saifa, ga kaza. Sai dai in gari ya waye ya ɗan buɗa haka ya leƙa ya tabbata suna nan lafiya lau, ya ce masha Allahu la quwwata illa billah. Amma babu fitar da zakka, sannan ga kuɗi a banki.
In ya sauka London kawai da ɗan katin shi zai sauka, yana da kuɗi. In ya sauka America haka, in ya sauka Saudi Arabia, duk inda ya sauka a duniya yana da kuɗi, amma baya fitar da zakkar dukiyar shi. Yanzu ba zan yi rantsuwa ba, amma ko na rantse ba zan kafara ba. Zakkar attajiran da ke cikin jihar Naija kaɗai kurin, zakkar attajiran da ke jihar Naija kaɗai kurin, wallahi ta isa a yi ma addinin musulunci aiki na shekara 10. Ta isa a yi ma musulunci aiki na shekara 10. Amma ina masu fitar da zakkar kuma suwa ake ba? To ballantana a ce zakkar attajiran Najeriya, mutum ne ya kamata ya fitar da zakkan miliyan 100 bisa misali, kawai sai ya samu wata envelope sai ya ɗan zuba 5,000 5,000, wata envelope ɗin a zuba 10,000 10,000, wata a sa 15,000, wata 20, sai a zo masallaci ana miƙa ma mutane, an shi nan wane ne ya fitar da zakka. To akan nawa ya fitar, kuma nawa ya fitar? Ba bayani, ba komai. Saboda haka Allah ya ce wallazina yakanizuna zahaba wal fidda, wa'inda suke taskance zinariya da azurfa, wala yunfiquna ha fi sabilillah fabashshirhum bi azabin alim. Kai masu bushara za su haɗu da azaba mai raɗaɗi. Yawma yuhuma alaiha fi nari jahannama, ran da za a tsoma su a iyo da su a wutar jahannama. In an tsoma su an dilmiya su sai a jawo su. Bayan an jawo su sai a kawo dutsen guga na wuta, sai a riƙa goge fiskokinsu da bayansu da kwiɓin dama da kwiɓin hagu, ana gogewa, suna ihu suna kuka. Mala'iku na ce masu haza ma kanastum li anfusikum, haza ma kanastum li anfusikum, haza ma kanastum li anfusikum, fazuqu ma kuntum takanizun. Ku ɗanɗani azabar abin da kuka ɓoye ba kwa ciyarwa fi sabilillah. Allah ya sawaka.
Amin.
Na'am. In tubdu sadaqat.
إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير.
To sai Allah ya ci gaba da cewa in tubdu sadaqat, wato in kuka bayyanar da sadakokinku. Wace irin sadaka ake nufi a nan? Sadaka ta nawafil, ta nafiloli wadda yake ba dole ba, ba ta zakka fa. To in kun ɓoye ta, fa ni'imma hi, ma dalla da wannan abin da kuka ɓoye. Ai ni'ima shay'an
تبدو الصدقات.
In tubdu sadaqat, idan kuka bayyanar da sadakokinku, wato na nafiloli, fa ni'mahi, ma dalla da abin da kuka bayyanar ɗin nan. Ai ni'ima shay'an ibda'uha, ma'ana ma dalla da wannan abin da kuka bayyanar. Sai Allah ya ce wa in tukhfuha, amma in kuka ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, kuka kawo mafaƙirai a ɓoye a sirrance, fa huwa khairul lakum. To wannan ya fi maku alkhairi. Mun gane wannan ko? Wato ina kyautata zaton wannan cewa in tubdu sadaka, in kun bayyanar da sadakokinku na nafiloli, fa ni'im mahi, ma dalla da abin da kuka yi. Wa in tukfuha, amma in kuka ɓoye ta, wa tu'tuhal fuqara, kuka zo kuka baiwa fakirai a ɓoye, fa huwa khairul lakum min ibda'iha. To wannan yafi alkhairi fiye da bayyanar da ita. Mun gane wannan ko?
Na'am.
Sai malam ya ce amma sadaqatul faradi, amma sadaka ta farilla, wato ana nufin zakar dukiya, fal afdalu, abin da yafi, izharuha, ayi bayyanar da ita a bayyane, domin ba a so ka ba da zakka a ɓole, ka bayyanar da ita a bayyane, liyiquta diya bihi, domin Wasu ma su yi koyi da kai a ce kana fidda zakka, wani ma irin kai fitar. Wala Allah yuttaham, kuma tana iya yiwuwa in baka fitarwa din, tana iya yiwuwa a tuhume ka, kamar yadda yanzu ni ma ne tuhuma ɗazu. Ko ba haka ba ne? Kenan ana so masu bayar da zakka su bayar a fili, wala Allah yuttaham, dan kada a tuhume su a ce ba su fitarwa. Wa ita'uha alfuqara muta'ayyin, a kawo ma ainihin fakirai ita, wannan abu ne wanda shari'a ta wajabta a yi haka din. To ina kyautata zaton wannan ayar ce wani attajiri ya ji, wa in tukhfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa khairul lakum. Sai ya ƙudunduno zakar dukiyar shi da daddare, ya ƙudunduno ya taho cikin duhu, sai ya miƙa zakar, ya ce, bawan Allah, ga zakka fi sabilillahi. Ashe wani kasurgumin ɓarawo ya ba zakkar. Gari ya waye, ɓarawo ya ce, kai, jiya wani ya miƙa min wani ƙulli mai yawa. Ai nan da nan sai labari ya yaɗu a gari, kai, wani ɓarawo jiya ya kamu, wani ya samu wani dunkulan kuɗi ya miƙa mashi. Har labari ya je kunnen wannan attajiri, ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya Allah, ni ba ɓarawon nan ne niyyar badawa ba, wallahi ba shi ne niyya ba, wannan zakatawa ba ta yi ba. Sai ya sake dunkulo wata zakka cikin dare, sai ya taho yana tafiya, sai ga wata baiwar Allah mace, sai ce ki an shi zakka fi sabilillah, sai ya miƙa mata zakka. Ashe wata kasurguma karuwa ya ba. Gari ya waye sai ta ba da labari. Wannan fa bayanin da nike gaya maku, annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya faɗi hadisin. Gari na wayewa sai wannan karuwa ta ba da labari, kai, jiya wani ya miƙo min wani ƙulli mai girma, Allah da ya saka mai da alkhairi. Sai ya ji labari ashe wa'innan kuɗi hannun wata kasurguma karuwa ya ba da, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya Allah, ni ba ita ne nufi ba wallahi. Bari in sake wata. Cikin dare sai ya sake iban da wata zakar kamar waccan, sai ya fita cikin dare yana tafiya, sai ga wani bawan Allah, ya ce bawan Allah, an shi zakka fi sabilillah. Ashe wani gagarumin attajiri ya ƙara ma ƙarfi. Gari ya waye, attajirin na ya ce kai, jiya wani ya dunkula wani kuɗi ya ce zakka ce ya bani, wannan mutum Allah ya mai albarka. A'a, to daga baya sai aka tabbatar mashi a'a, zakkakka ta yi.
Allahu akbar.
Ai shi wannan kasurgumin ɓarawon da ka ba, daga wannan ranar sai ya daina sata. Daman talauci yasa yake sata. Ita kuma wannan karuwa da aka ba, daga ran nan sai ta daina karuwanci, ta daina zina. Dama talauci yasa take zinar. Shi kuma wannan mai kuɗi da aka ba, daga ran nan ya ce ashe haka mutane bayan Allah suke fitar da zakka, ni ga ɗimbin dukiya na tara ba na fitar da zakka, to ni ma daga yau insha Allah zan ci gaba da fitarwa. Saboda haka kun ga wannan abu da wannan bawan Allah ya yi kenan ya zama karɓaɓɓe a gurin Allah, don ya zama abin da ake kira addalu alal khairi ka fa'ilihi, wanda duk ya shiryar akan aikin alkhairi kamar wanda ya aikata shi ne. Kuma akwai hadisin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce man sanna sunnatan fil Islami hasana falahu ajaruha wa ajaru man amila biha ila yawmil qiyama. Duk wanda ya sunnanta wata sunna a musulunci mai kyawu, to yana da ladanta, yana da ladan wanda duk ya aiki da ita har zuwa ranar tashin alkiyama, haka kuma mummuna. Saboda haka Allah yana zaburar da mu akan mu fitar da zakka. Bayan haka sai Allah ya ce wa yukaffir ankum sayyi'atikum, in kun fitar da zakkar dukiyarku yanda Allah ya ce, To Allah zai kankare maku zunubanku. Wallahu bima ta'maluna khabirun. Kuma duk abin da kuke aikatawa Allah yana sane. Don haka idan alkiyama ta zo zai ba ku labari. Alimun bibaɗinihi ko nan bibaɗinihi ne ya kamata, ka zahirihi, ma'ana Allah masanin abu ne wanda yake bayyane, abin nan ɓoyayye, ka zahirihi, ma'ana Allah ya san ɓoyayyen abu kamar yadda ya san na zahiri. La ya kafa alaihi shay'un minhu, ba abin da yake ɓoyuwa ga Allah. To bayan an gaya mana wannan, sun maltafata siyaku ila kidabin nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma sai magana ta juyo zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Da sauran lokaci.
Na?
Da sauran.
To.
Kamar yadda malam yake karantar da mu mahimmancin taimaka fi sabilillahi, wani bawan Allah ya ba 'yan kwamiti shawara na tafsir cewa kowace rana don Allah a nemi taimakon nan don mu shiga cikin alkhairai. Saboda haka muna fata kuma mu bi karantarwar da malam ya mana. Idan mun sa hannu a jikin mu ciro kawai mu miƙa a cikin hula, kada mu tsaya mu ji shawarar shaitan. Muna fata Allah ya ba da kuma taimaka, a taimaka fi sabilillah.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ɗaya. Biyu. Masha Allahu la quwwata illa billah. Sai Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa alaika hudahu, shiryar da su ba a hannunka yake ba. Ma'ana shiryar da al'umma ba a hannunka yake ba, a hannun wa yake?
Allah.
A hannun Allah mai girma da ɗaukaka yake. Wato shiryarwa iri biyu ne. Wato akwai shiryarwar da malamai ke kira hidayatu irshad, wato shiryarwa ta irshadi. Shiryarwa ta irshadi shine kai ma mutane wa'azi, ka gaya masu Allah ya ce kaza, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza. Wannan ita ce hidayatu irshadin wata biyan. Kamar yaya da Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Siratillahi allazi lahu ma fi samawati.
صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض ألا إلى الله تصير الأمور.
Kun ga anan Allah ya ce wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim.
إلى صراط
Nan kuma Allah ya ce laisa alayka hudahu. A to kuna nufin akwai cin karo ne tsakanin Alƙur'ani da Alƙur'ani? Babu. Cewar da Allah ya wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai Annabi Muhammad sallallahu alaika wasallam kana wa'azi, kana shiryar da mutane, kana ɗora su akan bin hanya wacce take miƙaƙƙiya, hanyar Allah mai girma da ɗaukaka. To amma shin in ka yi wa'azin ka ɗora mutane akan hanyar Allah, dole ne su shiryu?
Sai Allah.
Sai Allah ya so. Ai kamar yadda Allah ya faɗi ne akan Alƙur'ani, ya ce inna hazal ƙur'ana ya hadi.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Gashi Allah ya ce wa manzon Allah wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Kuma wajen Alƙur'ani sai Allah ya ce inna hazal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Kun ga wannan Alƙur'ani yana shiryarwa zuwa ga abin da yafi zama daidai wa daida, wa yubashshirul mu'minin, Kuma yana bushara ga mumine allazina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira, cewa suna da lada mai girma. Har yanzu dai kun ga wannan shiryarwa ce, shiryarwa Annabi Muhammad, shiryarwa Alƙur'ani mai girma. To wannan duka shiryarwa ce ta irshadi, ba ta samun muwafuka ba. Ina fata mun gane. Kamar yadda Allah ya ce a wani gurin, waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina.
وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون.
Duka abin da nake so mu koya a nan ko mu fahimta, babu cin karo a cikin ayoyin Alkur'ani mai girma. Wannan shiryarwa ce, ita shiryarwa kamar cin abinci ne. Tana iya yiwa yanzu a kawo maka abinci kai loma guda uku kaɗai sai ka ji ka ƙoshi. Ba tuwon ne ke ƙosarwa ba, Allah ke ƙosarwa. Ina fata mun fahimta. Ko kuma a kawo maka kwanan abinci ka cinye gaba ɗaya, bayan minti 5 kuma ka ji kana jin yunwa. Don ba abincin ba ne mai ƙosarwa, Allah ne wanda yake mai ƙosarwa. To haka wa'azi, ba kauɗi ba da maganganu da cin mutuncin mutane da zagin su da aibanta mutane ba shi ke sa mutane su shiryu ba. Kai mai wa'azi, zagin mutane da aibanta mutane da cin mutuncin mutane ba ɗabi'a ka bane. Duk da na taɓa cin karo da wata maganar wani Balarabe, ba hadisi ba ne, yana cewa man khafiya laka asaluhu dallaka alaihi fi'iluhu, wanda baka san asalin shi ba to aikin shi zai gaya maka ko shi ɗan gidan su wane ne. Ma'ana duk mutumin da ya fito gidan mutunci bai cin mutuncin mutane, ko ya samu daraja ta ilimi, ko ya samu ta mulki, ko ya samu ta dukiya, in dai gidan mutunci ya fito ba za ka ga yana cin mutuncin mutane ba. Saboda haka ya ce wanda baka san shi ɗan gidan su wane ne ba, to irin aikin shi zai gwada maka daga gidan suwa ya fito, domin kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Ina fata mun fahimta. Saboda haka shiryarwa a hannun Allah take. Shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah, laisa alaika hudahum walakin Allah yahdi man yasha, amma Allah shi yake shiryar da wanda ya so. A wani gurin Allah ya ce man yahdillahu fa huwal muhtadi.
من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
Ulaika humul khasirun a wata ayar ko?
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Na'am. Kaga shiriyar Allah ita ce shiriya. Duk wanda Allah ya shiryar to shine shiryayye, wa man yudlil, to duk kuma wanda Allah ya batar, fa ulaika humul khasirun. Kuma akwai ayar da Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
To bari in bar wannan ayar, wa ma anta bihadiyal umi an dalalatihim.
وما أنت بهاد العمي عن ضلالتهم.
In tusmi'u.
إن تسمع إلا من يؤمن بآياتنا فهم مسلمون.
Innaka la tahdi man ahbabta.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء.
Wa huwa a'lamu.
وهو أعلم بالمهتدين.
To duk anan abin da nake ƙoƙari mu koya ko mu fahimta, shiriya a hannun Allah take. Nan gashi Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Nan kuma Allah ya ce innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan shiriya ce ta samun muwafuka, ita ce ba a hannun annabi take ba, a hannun Allah take. Wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, shiryarwa ta faɗakarwa da wa'azi. Saboda haka sai Allah ya ce wa manzon Allah laisa alaika ya Muhammad hudahu, wato shiryar da su ba a hannunka yake ba, ai annas wa ijbaruhum bil infaq, da tilasta masu he sun ciyar da abin da kake so wa gairihi. Domin idan mai wa'azi ya ga ga aikin addinin musulunci a gaban shi da yawa, amma an ƙi yin aikin, sai ya ga kamar ya matsa ma mutane a anshi kuɗin a ba da. To baka da iko, iyaka dai kai wa'azin ka faɗakar ka shiryar. Walakin Allah ya hadi man yasha, amma Allah shine yake shiryar da wanda ya so, hidayatahu, shiryarwarsa, ila a'malil khairi, zuwa ga ayyukan alkhairi. Wa huwa i'tiradun, malam ya ce wannan maganar da aka bujiro da ita a nan wani abu ne da malaman balaga ke kira i'tiradi, wato ana cikin wata magana sai a bujiro da wata bainal kidabaini qablahu, ma'ana tsakanin maganganu biyu bayan abin nan kafin shi, wa ba'dahu, da bayan shi, tarwihan lil muqatabina, domin a ƙara motsar da waɗanda ake magana da su, watan biya lahum, da kuma faɗakar da su. Annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ma'amuran mislahum, shi ma annabi umarninsa ake yi kamar yadda ake ba su umarni bi amrillahi, wal hidaya biyadillahi, amma shiryarwa hannun Allah take, liman ya sha'u bi. Saboda haka shiryarwa ba a hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam take ba. To abinda zai baka sha'awa dan Allah ya kwadaitar da mu mahimmancin ciyarwa, sai Allah ya ce wa ma tunfiqu ayyuhal mu'minuna min khairin, ba yanda za ku ciyar da wani abu na alkhairi na daga dukiyarku, fali anfusikum, wannan abin da kuka ciyar to kanku kuka yi mawa, ba ainihin Allah kuka ba ba, domin Allah ba yi buƙatar komai daga gare ku. Kamar yadda Allah ya gaya mana a waccan aya, lan yanala Allah luhumuha
لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم.
walakin Da aka ce ku yanka dabba ta layya ko kuma ta hadaya ko ta ragon suna ko wani abu mai kama da wannan ko na nazar, duk wannan abin da kuke yankawa da Allah ya umarci ku yi, lan yanala Allah luhumuha, naman ba zai je gurin Allah ba, ba ruwan Allah da nama, wala dima'uha, jinin ma ba ruwan Allah da shi, walakin yanaluhu taqwa minkum, amma abin da Allah yake so irin nau'in takawar da kuke da shi. Mun gane wannan ko? Li'anna sawabahu laha, domin ladan gare ta ne. Saboda haka in ka yi aikin Allah dan Allah to kai za ka samu ladan. To kun ga a wannan ayar wani abin ban sha'awa, an ambaci infaƙi so uku a aya ɗaya. Wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum li'anna sawabahu laha. Kun ga fali anfusikum wannan cikin bracket da ya kamata ko? Fali anfusikum wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah, ba ku zamanto kuna ciyar da abin ciyarwa ba sai dan neman yarda Allah, ai sawabahu la gaira, ma'ana ladan shi ba wani ba, min iradu duniya, ba kun yi ba ne dan neman wani abu na duniya. Wannan khabar ne bi ma'ana annahi. Wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaikum, kuma duk abin da kuka ciyar na alkhairi to za a cika maku ladan. Kun ga so uku aka ambaci infaki a cikin ayar. Wa antum la tuzlamun, ma'ana ba a rage maku komai, ma'ana wa antum la tunqusuna minhu shay'a, ba a rage maku komai. Wal jumlatani, jumlolin biyu da suka zo da ainihin infaki ta biyu da ta uku, wa'innan jumloli biyu da suka biyo baya ta akidani lil ula, duk ƙarfafa kalmar farko ce, Allati hiya, wadda yake ita ce wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Saboda haka da ta biyun da ta ukun da ta zo duk ana ƙara zaburar da ku ne akan ku ci gaba da gudanar da ayyuka na alkhairi. Kada kawai mutum ya tara dukiya ya aje, ba aikin Allah, ba taimakon addini. Ga abubuwa nan daban-daban ana buƙata na musulunci, amma an tara dukiya an ɓoye, sai dai mutum ya mutu kuma a riƙa ba da labarin yawan dukiyar da ya bari. Me ya amfaninta? Jiya na karanta mana wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin kuwa ya fi son dukiyar magajinsa ko magadan shi tafi yawa fiye da tashi. Kowa ya nuna ya fi son dukiyar shi tafi yawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to abin da ka ɗauka ka ciyar a dukiyarka to wannan shine naka, amma abin da ka mutu ka bari ba naka ba ne, wannan kuma na magadanka ne. Saboda haka yau inda Allah zai kaddara kana da kuɗi 100,000, sai a zo ana neman gudunmawar aikin addinin musulunci, sai Allah ya taimake ka ka daure ka ɗauko 10,000 ka ba da, ka ba da 10,000, saura dubu nawa? Saura 90,000. Ka koma gida bayan kwana ɗaya sai Allah ya anshi ranka. To 90,000 sun zama na magada. Wannan 10,000 da ka bayar ita ce taka, ita ce za ka gamu da ita ka samu ladanta a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fata Allah ya mana taimako ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin.
Ta ya baka kawo tambayoyin ba? Na ce baka kawo musu tambayoyin ba.
Sannan sai masu roƙon addu'a da kuma wani bawan Allah shi ma ke roƙon addu'a game da 'ya'yansa
Ba zazzagi ne.
da kuma su ɗabi'u marasa kyau a yaran ma'aikata da addu'a da sa su a cikin addu'a baki ɗaya. Da kuma sauran 'yan uwa musulmi masu neman addu'a duka
Yawa, amina.